من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da darasan da muka saba yi. Kamar da aka saba, ranar Lahadi ita ma rana ce da muke karatun Alkur'ani mai girma da kuma fassara ma'anoni shi bakin gwargwadon fahimta. Jiya mun sa ne a ƙarshen aya ta 151 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Araf. Yau za mu tashi a farkon aya ta 152, fadar Allah: innal ladhina ittakhadhu al-ijla sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa dhilla. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا، وكذلك نجزي المفترين. والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا، إن ربك من بعدها لغفور رحيم. ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح، وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون.
Na'am, sai Allah ya ce: innal ladhina ittakhadhu al-ijla sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa dhillatun fil hayati dunya. A karatun jiya mun ji bayan tafiyar Annabi Musa alaihi salam zuwa Tur Sina domin ganawa da Ubangiji, Bani Isra'ila da ya bari sai suka bauta wa gumki. To Allah ya ce lalle waɗannan da suka riki wannan ɗan maraki abun bauta, innal ladhina ittakhadhu al-ijla sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa dhilla. Allah ya ce tabbas da sannu fushin ubangijinsu zai riske su, wa dhillatun fil hayati dunya, da kuma wani irin kaskanci a nan rayuwar duniya. Wa kadhalika najzil muftarin. Allah ya ce haka muke saka ma dukkan masu ƙiran ƙarya su danganta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Innal ladhina ittakhadhu al-ijla ay abaduhu sayanaluhum ghadabun min rabbihim uqubatan. Wannan hushi na Ubangiji da zai riske su a matsayin uquba ne game da bautar gumki da suka yi. Wa dhillatun fil hayatid dunya, ay dhullan wa sigharan fil hayatid dunya. Ubangiji subhanahu ta'ala kuma zai jefa musu wani irin kaskanci a nan rayuwar duniya. Sai Allah ya ce wa kadhalika najzil muftarin, ay misl ma fa'alna bi ha'ula'i naf'alu bil muftarin. Yadda muka yi ma waɗannan, muka saka musu da mummunar uquba daidai da aikinsu, Allah ya ce haka muke saka ma dukkan masu kiran ƙarya su danganta ma Allah. Menene kiran ƙaryar da suka yi? Domin a fadarsu a can mun ji inda suka ce mi hadha ilahukum wa ilahu Musa. Suka ce ai wannan shine abin bautar ku, shine abin bautar Annabi Musa. Wannan kuma kaga ƙarya ne suka danganta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Kalkashin wannan aya malam ya ce akwai fa'ida guda biyu. Na farko shine al-Imam Malik alaihi rahmatullahi ke cewa ma min mubtadi'in illa wa tajidu fawqa ra'sihi dhilla. Al-Imam Malik alaihi rahmatullah Yana tsanantawa, yana kuma kausasa halshe wajen yaƙar bid'a. Shine ya ce babu wani mai ƙiran ƙarya, mai ƙirƙiro wani abu da sunan bid'a a cikin addinin Allah, ya ce face za ka same shi da wannan kaskanci irin yadda Allah ya ambata ma wani Bani Isra'il. Ya ce face sai ka same shi da wannan kaskanci a rayuwar duniya. ثم قرأ, sai ya karanta wannan aya: innal ladhina ittakhadhu al-ijla sayanaluhum ghadabun min rabbihim. A lokacin da al-Imam Malik ya karanta ayar al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan, sai ya ce me? Yace man lam yakun yawma izin dinan falan yakun dinan. Yace duk abin da bai zama addini ba a yanayin manzon Allah har aka saukar da wannan ayar da Allah ya ce mun kammala addini, Allah ya ce to duk, Imam Malik ya ce duk wani abin da za a kirkiro bayan shi bai zama addini ba. Amma kaga yanzu sau da yawa wanda ke akan bid'a sai su danganta kansu zuwa ga Imam Malik da sauransu, wanda Imam Malik kuma yana da tsananin ra'ayi akan me, akan a kirkiro wani abu a cikin addini da sunan addini, alhali kuma abin nan babu karantawan Alkur'ani akai, babu karantawan manzan Allah akai. Hatta qal, har zuwa lokacin da al-Imam Malik ya karanta ƙarshen wannan aya, wa kadhalika najzil muftarin, sai ce ai al-mubtadi'ina. Yace abin da aya take nufi shine ga masu ƙirƙiro abubuwa na bid'o'i kuma su danganta ma addinin Allah. Saboda haka babu abin da yake da muni bayan shirka kamar bid'a. Bayan shirka babu abin da yake da muni kamar bid'a. Saboda haka wajibi ne mu guji duk abin da yake ƙirƙirarre ne, sabon abu ne wanda annabi bai karantar ba, babu shi a Alkur'ani, mu yi ƙoƙarin watsi da shi, mu zo mu yi riko da karantarwa Alkur'ani da hadisan manzon Allah, domin a nan ne tsira yake. Duk wani abin da za ka riƙa wanda ba annabi ya karantar ba, mutum zai yi nadama shi gobe alkiyama, domin lokacin da za a yi maka hisabi akan ayyukanka na ibada, duk abin da ka aikata sai an nuna ma manzan Allah shi. Wannan abu kai ka karantar a aikata shi? Idan yana daga cikin abin da annabi ya karantar, fa biha wa ni'ma, ka dace. Idan abin na wani abu ne sabo wanda manzan Allah bai san da zaman shi ba, annabi zai ce ma Allah, ba ni na karantar da shi ba ya Ubangiji. Shikenan sai a wurga ma kayar ba buƙata. Saboda haka ashe mu tsaya kan karantarwa annabi shine tseren mu duniya da lahira, kuma shine zaman lafiyar. Shi yasa al-Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa mi? Inna Allah ihtajaba tawbata ala sahibil bid'ah. Yace Ubangiji ya sha makance tsakanin tuba, tsakanin dan bid'a da tuba, har sai radda ya tuba daga barin wannan bid'a, sannan ne za a buɗe mai ƙofar tuba. A wani hadisi annabi da kanshi yake cewa mi? Inna Allah la yaqbalu tawbata sahibi bid'atin hatta yad'aha. Allah baya karɓar tubar dan bid'a sai radda ya tuba daga wannan bid'a ya komo zuwa ga karantawa manzon Allah. Saboda haka ashe mummunar abu ne in muka ji malumanmu suna karantar da mu mu nisanci bid'a, ana ce da mu ne ashe mu gyara kayanmu, ana ƙoƙarin a raba mu ne da abin da zai ja mana matsala gobe alkiyama. A matsayin ka na musulmi, duk abin da ka gani ake aikatawa da sunan addini, kahin ka fada ma abun kai tsaye, a'a, ka yi tambaya: shin wannan abu yana da asali a Alkur'ani? Yana da asali a karantawa manzon Allah? Idan ka samu gamsasshen amsa da hujja, fa biha wa ni'ma. Amma idan baka samu gamsasshen amsa ba, kawai aka nuna ce ai abu ne mai kyau, duk duniya tana yi, to wannan ba hujja ba ce. Domin in dai har zaka bi ta yawa, me Allah ya ce? Wa in tuti akthar ma fil ardi, me zai faru? Yudilluka an sabilillah. Mafiya yawan mutane da ke doron kasa, in dai ka ce wai yawa ne zaka bi, Allah ce za su kai ka ne ga bata.
Saboda haka kenan ka tsaya akan karantawa Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa'ida ta biyu shine wa an Abi Qilabata al-Jurmi annahu qara hadhihi al-aya wa kadhalika najzi al-muftarin, faqala hiya wallahi likulli muftarin ila yawm al-qiyamah. Abi Qilabata al-Jurmi shi kuma da ya karanta wannan aya har zuwa ƙarshe, wa kadhalika najzi al-muftarin, haka muke saka ma masu kiran ƙarya su danganta ma Allah ko su danganta ma addinin Allah. Ya ce to wannan hukunci haka yake har zuwa ranar alkiyama. Duk wanda zai ƙirƙiro abu ya danganta ma addinin Allah, to lalle wannan yana cikin mi, yana ƙarƙashin wannan aya na cewa kazalika najzil muftari. Walladhina amilu sayyi'at, Allah ya ce waɗanda suka aikata mummuna, alkufur wal ma'asi, na kafirci da ayyuka na sabo, thumma tabu min ba'diha, sa'annan suka tuba, suka gane cewa abinda suka aikata laifi ne, suka dawo suka gyara. Min ba'di fi'liha, ai ma'ana bayan sun aikata laifin kuma suka gano cewa sun yi ma Allah laifi, yanzu sun dawo za su gyara. Allah ya ce to wa amanu, kuma suka yi imani da Allah, inna rabbaka min ba'diha la ghafurur rahim. Lalle Ubangijinka ya kasance bayan wannan mai gafara ne, mai jin kai ne. Ma'ana duk mutumin da zai aikata laifi ya dawo ya yi nadama ya tuba, Allah zai gafarta mishi. Khasatan ma wannan al'umma, al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yi mai gata mai yawa. Annabi yana cewa mi ƙofar tuba a buɗe take har zuwa lokuta guda biyu. Idan kana raye kaga rana ta keto daga yamma, to shikenan ƙofar tuba an kulle shi. Daga ranar da mutum zai dawo ce Allah na tuba, ba za a karɓa ba, saboda an ba shi dama bai tuba ba har lokaci ya kurace mishi. Na biyu shine mutumin da bai ga ketowar rana daga yamma ba, amma mi sai zaman shi na duniya ya zo ƙarshe, mutuwa ya zo mai a makoshi. Annabi ya ce shikenan hanyar tuba ko kuma ƙofar tuba an kulle mutum. Yaqbalu Allahu tawbata ahadikum ma lam yugharghir. Allah yana karɓar tubar ɗayan ku matuƙar mutuwa bai zo mishi a makoshi ba. Ana zare ran dan adam ne tun daga kan yasun shi manya na kafa har zuwa mi, har zuwa makoshi, har zuwa a zare shi gaba ɗai, har idan shi ya bi yana mai kallo ana jan wannan ran nashi daga jikin shi har ya kife. Annabi ce to in dai har mutum bai tuba ba ana ta jan ran shi ya zo a makoshi, daga lokacin koda zai ce ya tuba, an rage an sha makance tsakanin shi da tuba. Saboda haka kada mutum ya yi taswifi. Muna yawaita laifi amma kuma muna jinkirta tuba. Mu yawaita tuba da istighfari da ayyukan da idan muka yi Allah zai gafarta mana. Annabi sallallahu alaihi wasallama kasancewar an gafarta mai da abin da ya da ma wanda bai yi ba, amma tare da haka annabi yake cewa mai inni la astaghfirullah fil yawmi mi'at marra. A wani hadisi ya ce akthar min 70 marra. A ini ina tuba zuwa ga Allah sama da so 70. A wancan ruwa ya ce so 100 a ini. Mu yau mutum nawa ne zai zauna yana tuba zuwa ga Allah yana istighfari har wannan adadin a cikin kowane yini? Kaga yan kaɗan ne a cikin mu masu yi wannan ƙoƙarin. Amma laifi fa, laifi kuma kullum aikatawa ake. Rayuwar mu saɓani irin rayuwar magabata sahabbai. Idan mutum dare zai zauna kahin ya shiga barci ya tuna cewa tun safi zuwa yanzu laifi nawa ya yi ma Allah, ya yi lissafi ayyuka alheri nawa ya yi. Idan ya ga cewa adadin laifukan da ya aikata suna da yawa, sai ya yi ma kanshi uquba kanshi da kanshi. Kamar Amir Mu'minin Umar radiyallahu anhu, yana da sanda sai ya dinga dukar kanshi.
Yana cewa kai hankali fa, kada ka kai ni ga mahallaka. Koko idan akwai wuta a hure, sai ya zo ya kara hannun shi. Idan ya ji zafin wutan nan, sai ya janye hannun shi, ya ce yanzu kai kana jin tsoron wannan wutan na duniya, kuma kake ja na in je aikata abin da Allah baya so, ina ga wuta na lahira, wanda annabi ya ce wutar lahira, wannan wutar na duniya da kuke gani take da bala'i, annabi ya ce cikin 70 fa kashi ɗaya ne aka ba duniya. Na lahiran kenan kashi 70 ne irin na duniya. To wannan magabata kenan, lalle ba mu ya kai gare su wajen ƙarfin imani na tsoron Allah, amma fatashabbahu in lam takunu mithlahum, ayi kamanceceniya da su, in ma ba mu zama irin su ba to sai a kwatanta. Inna tashabbuha bil kirami falahun, kamanceceniya da mutanen kirki wani nau'i ne na samun rabo. Da lokacin da rayuwarmu za mu yi ƙoƙarin mu yi koyi da sahabban annabi, to sai a gami za mu dace. Amma muna nisantar irin abin da suke akai kuma al'amuran za su lalace. Walamma sakata Musa al-ghadab, a lokacin da mun ji a can baya Allah ya ce Annabi Musa ya dawo ya tarar da mutane sun bauta ma gumki, sai ya zo yana mai cike da tsananin hushi akan abin da suka aikata na hakkin Allah da suka taka. Yanzu Annabi Musa hushin shi ya kwanta, ya samu natsuwa. Walamma sakata Musa al-ghadabu, sai Allah ya ce akhadha al-alwaha. A can da yayi fushi mai tsanani ya jefar da allana da yake ɗauke da wanda yake rubutun at-taura a ciki, a yanzu da ya samu natsuwa ya dawo cikin hayyacin shi, sai ya je ya ɗauke wannan allunan da akwai rubutun at-taura a ciki. Wa fi nuskhatiha, Allah ya ce a cikin rubutun wannan at-taura hudan, shari'a ne in ji Allah, min ad-dalal. Ma'ana gabani Isra'ila duk wanda zai bi abin da yake hukumce hukumcin da ke cikin at-taura zai zama mishi shari'a, shari'a daga kafirci, daga bata, daga bid'a, daga miyagun al'adu, zai zamanto mishi shari'a ne. Wa rahma, zai zamanto mishi rahama ce. Lilladhina hum li rabbihim yarhabun, amma ga waɗanda suke jin tsoron ubangijinsu. Dukkan littafin da Allah zai saukar ga kowanne al'umma, wannan littafin a matsayin shari'a ne a gare su, a matsayin rahama ne. Kamar yadda mu ma Alkur'ani ya zame mana haske, shari'a kuma rahama ne. Ma'ana bin Alkur'ani zai sa ya zamanto ka shiryu daga jahilci, ka shiryu daga bata, ka shiryu daga dukkan waɗansu miyagun al'adun da sun saba ma addini, zai zame maka kuma rahama ne. Ƙari akan haka Allah ya ce Alƙur'ani waraka ne ga dukkan nau'an cutuka guda biyu, cutuka guda biyu wanda yake samun dan adam. Akwai cuta na zuciya, akwai kuma cuta wanda yake na me, wanda yake na gangar jiki. Alkur'ani kowanne zai zamanto mishi waraka ne. Idan mutum yana fama da cuta na zuciya wanda likita baya da maganin shi, menene cutuka na zuciya? Irin munafinci, irin girman kai, irin ƙyashi, irin hasada, wa'annan duka miyagun ɗabi'u ne kuma cutuka ne a cikin zuciya. Ba wanda ya sa warkar da sun ba Alkur'ani ba. Haka ma na gangar jiki, cutukan da kake fama da shi, karatun Alkur'ani zai zame maka mai waraka ne. Ka karanta ka toha a ruwa ne za ka sha, ka karanta ne ka shafa ma jikinka, ka karanta ne irin su Ayatul Kursi lokacin kwanciya da sauransu, irin su Kulhuwa, Falaki, Nasa, annabi ya ce za su zame maka kariya daga duk abin da kake jin tsoro, sharrin mutane da aljanu, kai har ma da miyagun ƙwari gaba dai zai zame maka mai kariya. Shifa'un linnas. Wannan Alkur'ani ke. Saboda haka dukkan wani littafin da Allah zai saukar akwai rahama a ciki, akwai shiriya a ciki. Amma bayan aikowar manzan Allah babu wani littafin da Allah yake son bayi su sai aiki da shi ba Alkur'ani ba. A Taura aiki da shi ya riga ya ƙare, Injila kazalika, aiki da shi ya ƙare. Abin da Allah yake son ka bauta mishi a kai shine littafin Alkur'ani. Saboda haka a yau Ubangiji bai yarda ba ka ce ka zamanto kai mai Zabura ne, littafin Zabura wanda Allah ya saukar ma Annabi Dawuda alaihi salam, ko ka ce za ka yi aiki da Attaura da hujjar cewa ai Allah ya saukar da shi, ko za ka yi aiki da Injila da hujjar Allah ya saukar da shi. Tabbas Allah ya saukar da su, littafai ne, dukkan suna da cikin kutubus samawiyya. Amma littafin da bayan zuwar manzon Allah wanda Allah yake son ka aiki da shi shine me? Shine littafi na Alkur'ani. Saboda haka Allah ya ce ma ahal kitab bayan zuwa manzon Allah, ya ayyuhal ladzina amanu, ana nufi waɗanda suka yi imani da ni littafin Attaura da Injila. Sai Allah ya ce aminu billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah da manzon shi, ana nihi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah ya ce yu'tikum kiflaini min rahmatihi, Allah zai ba ku lada biyu, ladan imani da Attaura da Injila da kuka yi da aiki da shi, kuma a yanzu sai a ba ku lada na biyu, ladan imani da Alkur'ani da kuma aiki da shi. Lillazina hum li rabbihim yarhabun. Na'am, sai Allah ya ce wa ikhtara Musa.
واختار موسى 70 رجلا لميقاتنا فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي أتهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين. واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك. قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون.
Wa rahmati.
ورحمتي وسعت كل شيء.
Wasi'at.
وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون.
Na'am, sai Allah ya ce wa ikhtara Musa. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce Annabi Musa alaihi salam sai ya zaba qaumahu 70 rajulan limiqatina, mutane guda 70 a cikin mutanen shi, al'ummar shi Bani Isra'il, saboda mi? Saboda haɗuwa da mun ji Allah subhanahu wa ta'ala, ai mimman lam ya'budul ijl. Amma wa'annan mutane guda 70 su ba sa daga cikin wa'anda suka bauta ma dan maraki. Lil waqt alladhi wa'adahu rabbuhu lil ityan fihi lil i'tizari an ibadati al ajl. Zai zo ga Ubangiji subhanahu ta'ala a Tur Sina tare da wa'annan mutane 70 domin su kaddamar da uzurinsu ga Allah akan wannan bautar gumaka, bautar gumki da mutane suka yi. Falamma akhazatuhum ar-rajfa, bayan sun gama zuwa wurin miƙati sai gabaɗayansu suka mutu. Wani irin girgiza mai tsanani ya kasance a wurin, gaba da suka da suka mutu. A lokacin sai Annabi Musa ya ce rabbi law shi'ta ahlaktahum min qabl wa iyyai. Ya Ubangiji, inda ka so zaka halakar da mutum ma kafin mu fito daga can gari a cikin mutane. Al-Imam Fakhr Razi yana cewa anna Musa alaihi salam khafa an yattahimahu banu Isra'il. Annabi Musa alaihi salam yana jin tsoron kada ya koma shi ɗaya a wajen Bani Isra'ila su tuhume shi.
Dama mutane ne masu wuyar sha'ani, mutane ne masu wuyar sha'ani. Kada su tuhume shi da cewa ka je mana da mutane mutum 70 gaba da ka kashe su. Ya aka yi hakan ya kasance? Idan ada ilaihim wa lam yusaddiqu annahum matu, idan har zai koma ya ce da su gaba da sun mutu, ba za su gaskanta shi ba. Saboda haka sai ya ce rabb li rabb li rabb faqala li rabbih law shi'ta ahlaktana qabla khurujina limiqat. Sai ya ce ma Ubangiji, da ka so za ka halakar da mu tun ma kafin mu fito zuwa nan, muna cikin gari sai ka halakar da mu a cikin bainar jama'a, ta yanda sauran mutanen masu gan shi. Fakana banu Isra'ila yu'ayinuna zalika walaita, su ga abin da zai kasance ra'ayi la'ayin ba tare da sun tuhime mu ba ko sun tuhume ni da wani abu ba. A tuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna, ya Ubangiji, zaka halaka mu ka kama mu da laifin abin da wawaye suka aikata a cikin mu, wanda ba mu muka aikata abin ba. To kada ka kama mu da abin da waɗansu ne suka aikata a cikin mu. Dama ita matsalar fitina kenan, wanda Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ita fitina idan ta zo ba ta cewa ta bari ta je ga waɗanda suka takulo shi, a'a, zai hada kowa da kowa ne, sai dai kowa ya tashi da niyyar shi a gaban Allah. To shine ya ce yanzu ya Ubangiji zaka halaka mu dalilin abin da waɗansu marasa hankali suka aikata cikinmu. Al-Imam Tabari sai ce innama aniya bisufaha'i abdatul ijil, ana Annabi Musa yana nihi da asufaha wa'anda suka bauta ma wannan gumki na maraki. In hiya illa fitnatuk, Annabi Musa ya ce wannan jarrabawa ka ce ya Ubangiji, ibtila'uka wa ikhtibaruk wa imtihanuka tudillu biha man tasha, wanda kake batar da wanda ka ga dama, ka shirya da wanda kake so. Allah shi yake cusa shirya a cikin zuciyar bawan shi, ka zamanto shiryayye, kuma da haka na kuma in ya ga dama ya karɓi wannan shirya a zuciyarka sai mutum ya kauce ma hanya. Tudillu biha man tasha wa tahdi man tasha fal mulku kulluhu lak. Wannan abubuwan gaba dai mallakar su a hannunka yake Ubangiji. Wal hukmu kulluhu lak, hukumci ma gaba dai a hannunka suke. Anta waliyuna, ya Ubangiji kai ne majibincin al'amarinmu. Faghfir lana, ka gafarta mana, warhamna, ka yi mana rahma, wa anta khairul ghafirin, domin kai ne mafi alherin masu yafewa. Ay anta taghfiru dhunuba ibadik la li talabi iwadin wa arad, kai kake yafe laifin da bayinka suka aika maka ba tare da mi la li talabi iwadin, ba tare da kana neman su yi maka wani abu ba akan wannan yafewa da za ka yi musu, wala gharadin, ba tare da wani nihi ba, a'a za ka yahe musu ne saboda ganin damanka ya Allah. Balle mahadil fadl, saboda cikar farlarka da karamcinka da kake yafewa ga wanda ya maka laifi. Saboda haka Ubangiji mu muna da wannan buƙatar ka yafe mana. Waktub lana fi hadhihi dunya hasana, a yanayin rayuwar mu na duniya Ubangiji muna roƙonka ka kaddara mana dukkan kyawawan abubuwa, ka yi mana muwafaka da aikata ayyukan alheri. Ai waffiqna lil amali as-salihah allati taktub lana biha alhasanat, ka yi mana dace da aikata ayyuka na alheri wanda dalilin aikata su za ka kaddara mana samun ayyuka na lada, za ka kaddara mana samun lada dalilin aikata wannan ayyukan alheri. Wa fil akhirah, a gobe alkiyama kuma fa jazauna alaiha, ka ba mu sakamako akan wani aikin alheri da muka aikata. Inna hudna ilaik, lalle mu mun shiryo mun tuba zuwa gare ka ya Ubangiji. A lokacin sai Allah ya ce qala azabi usibu bihi man asha, azabata Allah ya ce tana riskar wanda na so ne a cikin bayina.
Ina dora azabata ga wannan nasu a cikin bayina, ai almustahiqina la, ga wanda suka dace, domin waɗanda suka sabi Allah su ne suka cancanci azabar Allah. Wa rahmati wasi'at kulla shay, ita kuma rahmata ta yalwaci dukkan komi, ai la nihayata laha, saboda yalwar rahmar Ubangiji subhanahu wataala. Allah ya ce wasi'at kulla shay, rahama ce saboda yawanta ba ta da ƙarshe, la nihayata laha, ai man dakhala fiha lam ta'jiz anhu, duk wanda zai shiga cikin rahamata to babu kasawa a gare shi. Fasaktubuha ay sa'aj'alha hadhihi rahma fil akhirah, amma wannan rahmar Allah ce zan keɓance shi gobe ranar alkiyama ga waɗansu keɓantattu a cikin bayina. A ranar alkiyama rahmar Allah zai zamanto na bayan shi muminai ne kadai. Duk wanda bai je ma Allah da imani ba, ba zai samu wannan rahmar ba. Sai Allah ya ce lillazina yattaqun, ga waɗanda suke kiyaye dokokin Allah, waɗanda suna mai nisantar kafirci da sabo, wa yu'tuna zaka, a matsayin su na masu imani da Allah suna bayar da hakkin Allah na zakka. Wallazina hum bi ayatina yu'minun, kuma waɗanda sun zama to masu yin imani da ayoyinmu, masu gaskanta ayoyinmu. Allah ya ce wa'annan su ne wanda za su dace da rahamar mu na gobe alkiyama. Qala ba'd al-mufassirin tami'a fi hadhihi al-aya, fadar Ubangiji cewa rahmati wasi'at kulla shay, ya ce sai ya zama to duka halittu suka yi kwaɗayin cewa ashe za su dace da rahmar Allah. Kulla shay ai hatta iblis, har iblis wanda Allah ya rage ya nisanta shi daga rahmar shi, sai da ya sa ran zai samu wannan rahamar shi ma gobe alkiyama. Faƙala, har ma shaidai ya ce ana shay, da Allah ya ce wa rahmati wasi'at kulla shay, ya ce to ai ni ma yana shiga cikin wannan ashe. Faƙala Allah, sai Allah ya ce a'a, ba haka nake nufi ba, fasa'aktubuha lillazina yattaqun, ai wannan rahamar sai ga wanda suka kiyaye Allah, suka ji tsoron Allah, su ne kawai wanda za su samu wannan rahamar. Ana jin haka Yahudawa da Kiristoci, ma'ana wanda ke akan addinin Nasaranci, su ma sai suka yi me, suka sa ran cewa ai nahnul muttaqun, mu ne ko masu tsoron Allah ne. Su ma suka mai da ayan zuwa gare su. Yanzu kaga an cire Iblis, da Iblis ya ce ana shay, sai Allah ya ce a fasa aktubuha lil ladzina yattaqun. Yanzu a nan kenan shi Iblis an cire shi tunda ya ki bin dokar Allah, baya daga cikin masu yi ma Allah biyayya. To su Yahudu da kuma Nasara su sun dan bauta ma Allah duk da cewa akan gurbata ne. Su Nasaru sun bauta ma Allah akan jahilci, su kuma Yahudawa sun bauta ma Allah akan zabi sonka, abin da suke so ne suke zaɓe a cikin dokokin Allah, suna bin sirransu ma'ana. Sai Allah su ma ya cire su a cikin ayan. Faƙala sina, sai ya ce alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi. Na'am.
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة، الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون.
Na'am, sai Allah a cikin ayan gaba dai kuma sai ya keɓance har ila yanzu da cewa abin nufi da wa rahmati wasi'at kulla shay, Allah ce kawai yana nufi ne ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi da mabiyan shi. Bayan an cire Iblis, An fudda Yahudawa da wanda ke aka addinin Kiristancin, sai Allah ya ce alladhina yattabi'una ar-rasulan nabiyyal ummi. Allah ya ce su ne wa'anda suke biya wannan manzo ar-rasulan nabi, wannan manzo annabi wanda yake al'ummi. Al'ummi shine wanda baya rubutawa baya karantawa. Wannan wata daraja ce da Allah ya ma manzon Allah a matsayin mu'jiza. Annabi sallallahu alaihi wasallam da za ka rubuta sunan shi ka mika mishi baya iya karantawa, baya iya karantawa abin da aka rubuta kuma baya rubutawa, shine al'ummi. Wannan falala ne ga manzon Allah, amma ga wani abun kushewa ne. Ma'ana wani bai kamata a ce a matsayinka ba ka iya rubuta ba ka iya karanta ba, amma manzon Allah fa shi na shi a matsayin mu'jiza ne. A cikin baya rubuta baya karantawan Allah ya saukar mai da Alkur'ani har da ci dukkan saƙon Ubangiji annabi ya riƙe, kuma Allah ya ce da shi sanuqri'uka fala tansa, za mu karantar da kai kuma ba za ka manta ba har abada. Ar-rasul an-nabiy al-ummi, Allah ya ce masu biya ga wannan manzo annabi al-ummi alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrat wal injil, wanda su ma Yahuda wanda ba su yi imani da manzon Allah ba, sifofin manzon Allah yana na a cikin littattafansu na attaura da injila, inji Allah. Ai haula alladhina tanaluhum rahma, waɗannan su ne wanda rahamar Allah za ta riske su, rahama ke bantacce na ranar alkiyama. Yattabi'una rasulan nabi ay fi shar'ihi wa dinihi wa ma ja'a bihi, suna biyayya ne ga wannan annabin a cikin shari'an da ya zo musu da shi, akan addini da ya zo musu da shi, da abin da ya zo musu da shi na alkur'ani. Al'ummi ay al'ummatul ummiyya. Wa fil hadisi sahih alladhi rawahu al-Bukhari wa Muslim عن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إنا أمة أمية لا نكتب ولا نحسب. Ya zo a hadisi annabi yake cewa mu al'umma ce ummiya wanda ba ma rubutawa kuma ba ma karantawa ko ba ma ƙididdigewa. Alladhi yajidunahu maktuban indahum fi tawrat, wanda suna manzo Allah yana na a cikin at-taura, yana na a cikin injila, amma wannan bai sa suka yi imani da manzon Allah ba bayan bayyanar manzon Allah. Su Yahudawa, khasatan Yahudawa, suna sane da sifofin manzon Allah. Allah ya sanar da su a cikin littafin shi, amma tare saboda ƙiyayya da suke ma manzon Allah da musu sai suka ƙi yin imani da annabi. Yahudawa dalilin zuwarsu ƙasar Madina da suka zauna a wancan lokaci kahin ma bayyana manzon Allah, saboda sun karanta a cikin littafin su cewa annabin ƙarshe zai bayyana ne a ƙasa wadda makamanciyarta ita ce Madina kawai, ƙasar da duwatsu na kewaye da shi kuma ga itacen dabino. A iya abin da suka karanta suka fahimci wa mi wannan ƙasar ita ce garin Madina. Dalilin zuwa su suka zamna a garin Madina kenan, irin su Yahuda na Bani Nadir, Banu Quraiza da sauransu. Har ma idan suka samu saɓani tsakaninsu da Larabawa mazaunar wannan ƙasar na ƙasar Saudiya da kuma ƙasar Makka da kuma ƙasar Madina, sai ka ji suna cewa me ku bari ai nan da lokaci kaɗan annabi zai bayyana. Idan wannan annabin ya bayyana, su a tsammanin su annabin zai bayyana ne a kabilar su na Bani Isra'ila, na ma'ana na Yahudawa. Amma sai Allah ya aiko manzo Allah cikin kabilar Larabawa. Wannan ne abin da yasa suka ƙi yin imani da manzon Allah. Har suke cewa me idan wannan annabi ya bayyana za mu zo mu yi imani da shi, mu taru da mu da su mu yaƙe ku. Abin da suke faɗa ma kafirai kenan na Larabawa ko mushrikai na Larabawa, domin su Larabawa suna addinin bautar gumaka ne. Saboda haka sun san siffofin manzan Allah yana nan cikin littafansu, amma saboda ƙiyayya da manzan Allah suka ƙi yin imani da shi. Shine Allah ya ce alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrat wal injil, sifofin manzan Allah da sunan shi yana nan a cikin littattafansu. Ya'muruhum bil ma'ruf, annabi sallallahu alaihi wasallam yana musu umarni Da aikata duk abin da yake aikin alheri ne. Qala Ata: bi khal'i al-andad wa makarim al-akhlaq wa silati al-arham. Abinda annabi yake ɗauke da shi na sako shine a nisanci dukkan wani bautar gumki, a raba kaya da bautar gumaka, sa'annan kuma mi a koyi ɗabi'u. Annabi yana karantar da halaye na gari, ɗabi'u na gari. Sa'annan abu na uku shine mai wasilatul arham, da sada zumunci, kulawa da zumunci. Abinda annabi ya zo yana da awa kenan. Wa yanhahum anil munkar, kuma yana hana su game da bin duk abin da yake abin ƙi ne wanda Allah baya so, kamar mi ibadatul asnam, kamar bautar gumaka, wa qat'il arham, kamar yanke zumunta. Wa yahillu lahum at-tayyibat, annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana halitta masu duk abin da yake daddada ne wanda ya yi daidai da shari'a. Sabani irin rayuwa na jahiliya, suna cin mushe da sauransu. Annabi sallallahu alaihi sai ya zo da shari'ar da Allah subhanahu wa ta'ala yana halitta musu abin da yake mi wanda yake at-tayyibat. Wa yuhillu lahum at-tayyibat, ay yuhillu lahum ma kanu harramuhu ala anfusihim min al-baha'ir was-sawa'ib wal wasa'il wal ham. Wanda wannan abubuwan da sun gabata cikin suratu al-ma'ida, min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala hamil, duka nau'ukan dabbobi ne, ma'ana rakuma ne wanda suke haramta ma kansu, su ce wannan na gumaka ne, saboda haka bai halitta a hau ba, bai halitta idan tagwanni ne, bai halitta a taso madara a sha ba, bai halitta a yanka ba, da sauransu. To wa'annan su ne albahair da kuma aswa'ib da alwasa'il walham. Wannan abubuwan da suka haramta ma kansu wanda ba Allah bane ya shar'anta musu, annabi ya zo ya ce Allah ya halitta muku, Allah ya halitta muku ku yanka wannan dabbobin ku ci, halal ne a gare ku. Wancan addini addini na jahiliya, tsari ne kawai na shaidan, kamar da ya gabata cikin suratu Ali, suratu al-an'am. Wa nahwu dhalika mimma dayyaqu bihi ala anfusihim, da makamantar haka daga cikin abubuwan da suka tsananta ma kansu, su haramta ma kansu abinda Allah bai haramta musu ba. Sai annabi ya zo ya ce a dokar Ubangiji wannan abu halal ne a gare ku. Wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith, duk abin da yake mummuna ne annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya haramta musu. Duk abin da yake mummuna ne a shari'ance, aqlan wa dinan, to wannan sai annabi ya haramta musu shi. Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu yake cewa me ka lahmil khinziri war riba wama kanu yastahillunahu min al-muharramat min al-ma'akil allati harramaha Allah ta'ala. Ibn Abbas ya ce abubuwan da Allah yake nufi da wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith, yace kamar me? Kamar naman alade, wannan haramun ne Allah ya haramta. War riba, da cin kuɗi da ruwa, dukiya na riba, sawa'in irin na zamani ne na bankuna, koko irin wanda yake na gargajiya ne, wanda yake dai akwai kuɗi da ruwa a cikin shi, gaba dai haramun ne. Da irin abubuwan da sun kasance suna halitta alhali kuma a shari'ar Allah haramun ne, daga cikin nau'ukan abinci ko abin sha. Annabi sallallahu ya zo ya ce musu abu kaza da kaza haramun ne, abu kaza da kaza halal ne. Wa qala ba'd ulama, sashi daga cikin malamai suka ce fa kullu ma ahalla Allah ta'ala min al-ma'akil fa huwa tayyibun naf'un fil badani wad din. Suka ci duk abin da kaga Allah halitta mana daga cikin nau'ukan abinci, ya ce to zaka tarar da wannan abu tana da amfani, fa huwa tayyibun, halal ne, abu ne wanda yake da dada kuma tana da amfani a gangar jiki, kuma tana da amfani a addininka. Cin halal yana taimaka maka wajen tsayar da addinin Allah da gaskiya, yana taimaka maka wajen karbar addu'a ma da za ka yi, kamar da annabi ya ce me ya ce atib mat'amaka takun mustajabud da'wa, ka tsarkake abincinka ya zamanto ta hanyar halal ne, sai ka zamanto wanda idan ya yi addu'a Allah zai karbi addu'ar shi. Saboda haka cin halal yana taimaka maka wajen gyara alaka tsakaninka da Ubangijinka.
Wa kullu ma harramahu Allah fa huwa khabithun darrun fil badani wad din. Duk ko abin da Allah haramta, zaka same shi kuma yana da matsala a gangar jikinka, zai zamanto mai cutar da kai ne. Duk abin da Allah haramta zai zamanto mai cutar da kai. Allah ya haramta misali shan giya, kaga a cikin giya akwai cutarwa, cutar da har ma zai kai ya kashe mutum. Haka ma duk wani abin da Allah ya haramta daga cikin nau'ukan abinci ne ko abin sha ne, zaka tarra to abin da Allah ya ce wannan abin haramun ne, zaka tarra kuma a gangar jikinka ma zai ma illa. Banda ma a addinance haramun ne, to kuma yana ma illa hatta a gangar jikinka. Sabani abin da yake na halal zai ja ma amfani a gangar jikinka kuma halal ne a addininka. Wa yadau anhum israhum, nauyin da Allah ya aza musu. Ma'ana ana magana ne ga Yahudawa, addininsu akwai tsanani saboda kasance su mutane ne masu taurin kai. Idan Allah ya ce su yi abu ba za su yi shi kai tsaye lokaci ɗaya ba, to sai Ubangiji yake tsananta masu kuma hukumce hukumce. To irin wa'annan abubuwan na nauyi da Allah ya aza musu, yanzu zuwa manzan Allah sai abin ya zama to mai sauƙi ne, ana sassafta musu. Wa yadau anhum israhum, wannan nauyin da Allah ya aza musu a cikin shirwoyin shi, idan suka yi imani da manzan Allah, shikenan an ɗauke musu yanzu. Wa qad jumi'at hadhihi al-aya al-ma'nayn, wannan aya ta hada ma'ana guda biyu. Fa wudi'a anhum bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhalika al-ahd wa thiqala tilka al-a'mal. Dan malamai sun fassara da israhum, wanda suka ce nauyi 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 a cikin hukuncinsu, da kuma wanda suka ce a alkawalan da wanda yake tsakaninsu da ubangijinsu. To imaninsu da manzo Allah zai ɗauke musu mi wannan yanayin da suke ciki. فوضع عنهم بمحمد صلى الله عليه وسلم ذلك العهد وثقل تلك الأعمال، فإنهم كانوا إذا أصاب ثوب أحدهم بول قارض مكانه. Yana daga cikin irin nauyin hukuncin da Allah ya aza musu, da najasa mutum zai kuskura ya bari najasa ya taba gangar jikin shi, to hukuncin shi ba irin hukuncin kai addinin ka ne mai sauƙi ka je ka samu ruwa ka wanke ba, sai ya karkare wannan jikin nashi har ya kai ga fitar da jini, lokacin nan ne a ce to wurin ya tsarkaka. Kaga ai wannan hukunci yana da wahala. Amma saɓani kaga addinin da annabi ya zo mana da shi, mutum zai je ya yi istinja'i ne, ya je ya kama ruwa, ko inda ya taba jikin shi ya je ya wanke shi kenan ya tsarkaka. Idan ko tufafi ne zai taba a nasu, to ala dole sai ya yanka wannan wurin. Komin tsadar tufar da kake tsaye da, in dai har najasa zai taba wurin, to hukuncin shi ka yanke wurin ne. Kaga saɓani shari'ar manzan Allah, abin da annabi ya zama da shi ne me ka tsabtace wurin, ka wanke wurin, shi kenan ya tsarkaka. To wannan abun mai nauyin da suke da shi, idan suka yi imani da manzan Allah shi kenan, kaga kenan wannan yaunin an ɗauke musu shi. Wa idza jama'ul ghanaim nazalat narun minas samai fa akalatha. Yana daga cikin nauyin hukunci da Allah ya azama bani Isra'il, da za su je su yi yaki tsakaninsu da maƙiya, to duk abin da suka samu na ganima daga wajen wa'annan maƙiyan nasu, ba su ɗaukar komi a ciki, suna kallo su zo su tara wannan abu a waje ɗaya, sai Allah saukar da wani wuta daga sama ta zo ta ƙone gaba ɗaya. Duk wanda zai sinci daidai da allura a cikin wannan ganima ya yi ma Allah laifi. Amma shari'ar da annabi ya zo da shi fa, annabi ya ce wa uhillat liyal ganaim. Daga cikin abubuwan da Allah halitta manzo Allah, an halitta mishi cin ganima, dukkan dukiyar da aka samu ta hanyar maƙiya, ma'ana kafirai, sai zamanto halal ne. Halaccin mai, annabi ya ce duk mutumin da zai je ya yi baraza da wani kafir, a ce kafirin nan yana da kayan kawa da yake kafirai wancan lokaci suna sa sarka na zinariya, Wani ma riga, wasu abubuwa, kayayyaki, wani ma takwabin shi ma makamin shi na zinariya ne. Idan ka kashe wannan kafiri, sai a ce to duk abin da yake jikin shi naka ne. Sabanin irin addinin da Yahudawa suke a kai. To wannan nauye-nauye na hukuncin Allah ya ce wa yadau anhum israhum wa idha hadat almar'a lam yaqribuha. Yana akan addinin su a duk lokacin da matar ɗaya daga cikin su za ta samu kanta cikin yanayi na al'ada, to shikenan za su raba kaya har zuwa lokacin da za ta samu tsarkaka. Ma'ana babu zancen su zauna waje ɗaya su ci abinci, babu zancen shimfiɗa ya gama su a lokaci ɗaya, duk wannan an hana musu sai radda kuma ta sake samun kansa cikin sarki. Sabanin me addini da annabi ya zo mana da shi, annabi ya ce if'alu kulla shay'in illa nikah. Komai zaka iya yi da iyalinka, abu ɗaya ne aka haramta maka, shine kwanciya aure a yanayin da take cikin wannan yanayi na al'ada. Za ta iya, ita za ta yi maka girki, ta kawo maka har man ku ci abincin tare, za ku iya yin kwanciya a kan shimfiɗa ɗaya, kai za ka iya ɗauke kewa da ita. Abu ɗaya ne aka hana, shi ne me? Kada kwanciya aure ya gama ka da ita. Sabanin suna su abin ga shari'a kenan. Wal aghlal allati kanat alaihim, wal aghlal ay jam'u ghillin wa huwa al hadid alladhi yujma'u baina yadi al asir wa nuqi. Da dukkan wa'ansu anko da yake ya wuyansu, wanda ankon da duk mutumin da aka kama a matsayin fursuna, a matsayin bawa, wanda ake saka ɗaure shi, Allah ce domin a ɗauke musu wannan nauyin dalilin zuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal muradu at takalif shaka, amma abin nufi a nan shine dukkan wasu takalif, nauye-nauyen hukuncin da aka aza musu masu nauyi, masu wahalar gaske, domin a ɗauke musu ne dalilin zuwa annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar mi misal qatl anfusihim alamatu litawbati. A shari'ar su idan mutum ya ma Allah laifi, abin da zai zama mishi tuba zuwa ga Ubangiji shine me? Shine ya kashe shi. Kaga saɓani irin shari'ar da annabi ya zo mana da shi, mutum zai je yayi laifi, idan ya tuba tsakanin shi da Ubangiji shi, shikenan Allah zai yafe mishi. Ko da irin laifin da za a tsayar ma mutum haddi ne, inda zai je ya tuba tsakanin shi da Allah ba tare da ya bayyana ba, Allah zai yafe mishi. Ga nasi, mutumin da ya zo ya ce ma Abubakar radiyallahu anhu, na aikata alfasha na zina. Abubakar ya ce mishi akwai wanda ya sani banda ni? Ya ce babu. Ya ce to shawaran da zan baka, ka je ka tuba, Allah zai yafe maka. Ka je ka tuba tsakaninka da Ubangijinka. Saboda ƙarfin imani mutumin nan abin da yana ta kai kawo a cikin zuciyar shi. Ya je ya sake ganin Umar, ya ce da shi na aikata laifi, me ya kamata in? Sai ya ce akwai wanda ya sani kahin ni? Ya ce eh. Wane ne? Ya ce Abubakar. Ya ce me ya faɗa maka? Ce mini in je in tuba zuwa ga Allah, Allah zai yafe mu. Ya ce ni ma abin da zan faɗa maka kenan, ka je ka tuba, Allah zai yafe maka. Mutumin nan wannan abu har yanzu yana kai kawo zuciyar shi, sai ya tashi ya je bin manzon Allah. Shi kuma annabi idan ka zo zancen kuma ka je ka tuba bai taso ba, sai da ya tsayar ma da haddi. Ya zo wajen manzon Allah, annabi ya tambaya ba a tuhumar shi da rashin lafiya, domin mutumin da zai kawo kanshi kotu a tsayar min da haddi, a iyakar imani kenan, ko kuma mi, ko kuma bai da lafiya. Annabi ya ce ba a tuhumar shi da rashin lafiya na ƙwaƙwalwa, ko ba a tuhumar shi da yana shaye-shaye, ba mamaki ya je ya sha wani abu ya bugu, ya zo ya ce me, ya zo ya azama kanshi laifin da ya kamata a yi mai haddi. A wani ruwa manzo Allah ce a shinshina shi a ji bai sha komai ba. Ya ce manzo Allah ina cikin hankali da fa ya manzon Allah. Sa'annan annabi ya ba da umarni ta aje a yi mai haddin da Allah ya ce. Kaga kenan a shari'a manzo Allah ko da annabi yana raye, da za ka yi wani laifin da kuma ka dawo ka tuba ga Allah, Allah zai yafi maka. Sabanin suna su shari'a, idan mutum ya yi laifi kashe shi shine kawai tuba shi. In aka kashe shi To lokacin nan ne kenan ya tuba daga wannan laifi. To irin wannan nauye-nauye na hukuncin Allah ya ce domin a ɗauke musu dalilin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fallazina amanu bihi, Allah ya ce wanda suka yi imani da shi, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa azzaruhu, suka taimaka mishi, suka karfafe shi akan da'awar shi, wa nasaruhu, suka taimaka ma manzan Allah wajen yada wannan addini, wattaba an-nur alladhi unzila ma'ahu, suka bi wannan hasken da aka saukar tare da shi, shine Alqur'ani. Suka yi imani da manzon Allah, suka yi imani da Alqur'ani, suka yi ki da shi. Allah ya ce ulaika humul muflihun. Tabbas waɗannan, Allah ya ce su ne waɗanda za su samu babban rabo saboda imani da Allah da manzon shi da Alkur'ani. Wannan shine hanyar tsira, wannan shine hanyar rabauta. Wal falahu ay adh-dhafar bil matlubi, shine mutum ya samu dace da mi, ya samu dace da samun rabo mai girma. Sai Allah ya ce qul ya ayyuhan nas. Minti 5. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Abin da muka karanta daidai, Allah ba mu lada shi, kurakuran mu kuma Allah gafarta mana. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا عذاب الاخره. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم اهدنا واهد بنا وجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم يسر حسابنا. اللهم ثبت على الصراط أقدامنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولإخواننا ولأخواتنا ولعلمائنا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد.